Da zai raba ni ba za na barki ba, ba zan so.
Barka ku da sake kasancewa da mu a cikin ci gaban shirinmu mai suna Ra'ayoyin Al'umma. Daman dai muna ɗaura wata muhawara ce a cikin kafar sada zumunta ta Facebook, wadda muke zuwa a nan YouTube mu karanto ra'ayoyinku da kuka bar mana a cikin comment section na Facebook ɗinmu. Wannan satin, idan za ku iya tunawa, mun ɗaura muhawara ce ta Momee Gombe bayan da muka saka hotunanta da kuma wasu bidiyo kanta waɗanda ta yi a ƙasashen Dubai da wasu ƙasashen Larabawa, inda ta je wurin shan iska. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar ta mai suna Fitilar Kannywood, to ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. A kwanan nan dai Momee Gombe ta yi balaguro inda ta je Dubai kafin daga bisani ta wuce Argentina. Yanzu haka dai Momee Gombe tana cikin ƙasar Dubai, inda take hotuna kala-kala daban-daban, wasu da wasu irin kaya irin waɗanda ba na al'adar Hausawa ba, kamar irin na Larabawa, wasu kuma kayan idan ta saka kamar irin na Indiyawa, wasu kuma kayan gabaki ɗaya mu kan ba mu san ko na ina bane. To dama Momee Gombe a satin nan ta saki bidiyo kanta daban-daban, iri-iri, kala-kala, wanda muka ɗaura shi domin a yi muhawara akan abin, shin ci gaba ta samu ko kuma ci baya a al'ada ta Bahaushe da kuma ta addini. Muhammadu Lawal ya ce wannan hotunan da Momee Gombe ta saka gaskiya ba abu ne wanda ya kawo kallo ba, kuma ba abu ne wanda zai koyar da tarbiyya ba, inda ya ce ma Momee Gombe, ki tuna ke fa jaruma ce a cikin masana'antar Kano, kuma abin da kike yi wasu mata masoyanki suna nan suna kallo kuma suna ɗaukar abin ƙwarai ne, domin ganin cewa ke jaruma ce a cikin masana'antar Kano. Ma'ana dai abin da yake nufi, ta kasance madubin wasu al'umma waɗanda wasu mata suna koyon ɗabi'unta. Ta ce ya ce wannan shigar da take yi tana ɗaukar hotuna a ƙasashen waje kamar zai canza tarbiyyar wasu mata. To ko dai haka yake nufi, mu dai haka muka fahimta, ko ba haka yake nufi ba. Sai tambayar mu ta gaba ko kuma comment da muka samu na gaba ya fito ne daga Asiya Umar. Asiya Umar ta ce, "Ciao Momee Gombe, ja gaba mu je, ja gaba muna bayan ki, waɗannan hotuna sai ki ce Karshina." To ita dai nata ra'ayi ta tura mana. Karshina dai wata ba Indiya ce wadda ake ganin cewa ta shahara wurin kyau. Wannan dai yarinyar ta katanta Momee Gombe da Karshina, kaga dai abin ya burge ta ne. Sai kuma rubutun da aka turo mana na gaba, wanda sikan wanga Malam Sanusi Malami ne. Malam Sanusi ya ce, "Momee Gombe, ki tsoron Allah, ganin cewa ke musulma ce amma kina cikin maza, baki da mayafi ba kuma ke da ɗan kwali, kawai ga ki cikin maza katatan lahu." To malam, wannan wa'azi dai a bari sai Momee Gombe ta dawo gida a mata shi. Mu dai aikin mu karanta idan har aka tura. Wannan rubutun da na ci karo da shi na gaba, wanda aka bar mana a cikin kafar sada zumuntar mu ta Facebook, ya fito ne daga Lauratu Ahmad. Lauratu Ahmad ta ce, "Anti Momee Gombe kenan, wayannan shigar da kike yi haka sai ka ce ba Yahudiya." To mu dai ba mu ce komi ba. Abinda dai wannan yarinya ke nufi a namu tunani, Yahudawa su ne waɗanda ba musulmi ba, kuma tana nuna Momee Gombe ta shiga ne irin wadda ba ta musulmai ba. Wannan dai ra'ayin ki kika faɗi, mu dai aikin mu mu karanta. Muna jin daɗin yadda kuke aiko mana saƙonan ku a cikin kafar sada zumunta ta Facebook, mu kuma za mu ci gaba da karanta muku a duk lokacin da wannan shirin ya zagayo mako. Sai amsa ko kuma rubutun da na ci karo da shi na gaba. Wannan rubutun da ya fito daga Habibu Sani. Habibu Sani ya ce, "Momee Gombe, ba ke ce ta farko ba, idan zaki iya tunawa an yi al'umma da dama waɗanda suka fi ki tsiraici, yanzu kuma ba su kan doron ƙasa." Ya ce wannan tsiraicin ya muni. To wannan dai ra'ayinka ne, shi ko suka ce yayi, ya ce Momee Gombe fitowar da ta yi ta yi muni. Sai wannan da na ci gaba, ga shi dai hoton shi da kakin soja, sunan shi Salisu Umar. Salisu Umar ya ce, "Momee Gombe, ki bi duniya a hankali, ki nemi hijabi ki saka ko za ki samu mijin aure." To shi ma dai wa'azi ne yayi, don haka muna fatan wannan wa'azin ya kai ga kunnuwan Momee Gombe. To ƙarshen wannan karatun da zamu yi a wannan satin kenan, sai kuma wani sati na gaba idan Allah mai kowa mai komi ya kaddare mu da kai. Idan dai kana tare da mu, to ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa don ci gaba da samun wannan shiri a kowane lokaci. Sannan ku ci gaba da bibiyan mu a page mu na Facebook mai suna Fitilar Kannywood. Mun gode.